Iran ta yi watsi da ikirarin da Amurka ta yi na cewa wai ita ce ta kai hare-haren jiya kan wasu jiragen ruwa biyu na dakon mai a mashigin ruwan Oman. Amurka ta hitar da wani bidiyo wanda ta ce ya nuno dakarun musamman na Iran suna kwance wata nakiyar da bata tarwatse ba daga gehen ɗaya daga cikin jiragen da aka lalata. Lamarin ya sa farashin mai ya hau a kasuwannin duniya. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Waɗannan su ne hotunan da Amurka take masa kallon hujjoji ne na cewar Iran na da hannu a hare-haren. Hotunan da ke nuna abin da suka ce sojojin juyin juya halin Iran suna cire wata nakiya da bata fashe ba daga wani ɓangare na ɗaya daga cikin tankokin man biyu da aka kai wa hari. Amurkar ta kuma saki wani hoto wanda ta ce ya nuna inda wata nakiya ta fashe kusa da inda wata nakiyar daban bata fashe ba. Duka wannan wani ɓangare ne na yunkurin da Amurkar take yi na ɗora wa Iran alhakin abin da ya auku a jiya.
This assessment is based on intelligence.
Abin da muke faɗa ya dogara ne akan bayanan leƙen asiri da irin makaman da aka yi amfani da su da kuma ƙwarewar da ake buƙata wajen ƙaddamar da wannan aikin da kuma hare-haren da Iran ɗin ta kai akan jiragen ruwa makamantan wannan a baya-bayan nan.
An kai hare-hare ne kusa da mashigar Hormuz wacce ta raba yankin tekun Fasha da gabar tekun Oman. Tana ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin ruwa a duniya wajen samar da mai a duniya. Mashigar dai yana da faɗin kilomita 31 ne kawai. Hakan zai sauƙaƙa wa jiragen ruwan Iran da sojojin juyin juya hali suke amfani da su wajen kai hari, kaiwa duk wani jirgin ruwa hari. Harin da aka kai wa tankokin man biyu sun auku ne dab da garin Jask, wanda kuma sansani ne na sojojin ruwan Iran na sirri. Amma Iran ta musanta cewa tana da hannu, sannan ta zargi Amurka da yi wa zaman lafiyar yankin barazana.
Gwamnatin Amurka ta yi abin da ta saba dokokin ƙasashen duniya a shekaru 2 da suka wuce, sannan kuma tana yi wa zaman lafiyar yankin da na ƙasashen duniya barazana.
Yayin da Amurkar take ƙara yawan sojojinta a yankin, jami'an diflomasiyya na fargabar akwai haɗarin caɓewar al'amura. Yanzu tambayar dai ita ce yadda Amurkar ko ƙawayenta za su mai da martani.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Annobar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo matsala ce da ta shahi ƙasar. Kuma duk da cewa a yanzu cutar ta kai Uganda, ba matsalar gaggawa ba ce da ta shahi ƙasashen duniya, in ji hukumar lafiya ta duniyar. Ta ce ko da yake ta damu sosai game da annobar, to amma cutar ba ta yi wa ƙasashen duniya barazana ba.
It was the view of the committee that the outbreak
Ra'ayin kwamitin ne cewa barkewar cutar batu ne na gaggawa ga kiwon lafiya a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da kuma yankin. To amma bai cimma dukkanin sharuɗa uku na saka dokar ta ɓaci kan kiwon lafiyar jama'a da ta shafi ƙasashen duniya ba.
To hukumar lahiyar ta kuma ce ta ji takaici sosai kan yadda ba a sami isassun kuɗaɗen yaƙi da annobar Ebola ba. Wajejen mutane 1,400 ne cutar ta kashe tun watan Agusta lokacin da ta ɓarke. A wannan makon kuma ƙwayar cutar ta bazu zuwa makwabciyar Uganda, inda ta hallaka wasu mutane biyu 'yan gida guda. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rahotanni sun ce dakarun gwamnatin Siriya masu goyon bayan Rasha sun hallaka mutane 28 a har-haren da suka kai a yankunan da ke hannun 'yan tawaye a arewa maso yammacin ƙasar. In ji wata ƙungiya mai sa ido kan taka haƙƙin ɗan adam a Siriyar, galibin matattun masu gwagwarmayar musulunci ne, to amma kuma wasu fararen hula bakwai sun hallaka. Gwamnatin Gambia za ta ƙwace dukan kadarori da kamfanonin da tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh ya mallaka. An dai kwashe shekaru 2 ana gudanar da bincike kan harkokin kuɗin da suka shahi tsohon shugaban wanda ya kwashe shekaru 22 yana mulki. Ana jin cewa kadarorin da ake zargin ya mallaka ba bisa ka'ida ba za su kai miliyoyin daloli. Shugabannin mulkin sojan Sudan sun furta cewa su ne suka ba da umarnin kai farmakin da ya janyo hallakan masu zanga-zangar lumana su fiye da 100 kwanaki 10 da suka gabata. Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wade da kisan kiyashin tare da yin kiran a daina kaiwa wuraren hula hari. Masu zanga-zanga na nema a maida Sudan ɗin kan turbar dimokuraɗiyya ne. Ga Buhari Muhammad Fage da fasarar rahoton Fergal Keane daga birnin Khartoum.
Kisan gillan na da manufa guda, karya lagon juyin juya halin ta hanyar firgita masu goyon bayansa.
An tura wa masu zanga-zangar lumanar sojin sa kan dakarun kota kwana. A makonnin baya, na ga yadda dubban mutane suka yi amannar cewa zanga-zangar lumanar za ta iya kawo ƙarshen mulkin soji.
Kowa na maganganu, kowa na jin sararin 'yancin da ba su taɓa ɗanɗanawa ba. Kuma na ji na samu ƙwarin gwiwa, irin Sudan ɗin da nake buƙata kenan.
To amma da asubahin ranar 3 ga watan Yuni an ƙwace 'yancin. A halin yanzu a karon farko, wasu da suka shaidi ta'asar mafi muni na magana.
An tura ɗimbin sojoji suka yi ta harbi ba ji ba gani. Ana harbin mutane suna faɗuwa. Yayin da ake harbin, akwai mutane da ke a zagaye da mu suna dukar mu da sanduna da bulalai da dai sauran ababuwansu. Don haka ba mu samu damar ɗauke dukkan waɗanda aka harbe ba.
Shi kansa Ahmed an harbe shi yayin da yake gudu. An lakaɗa Mus'ab Altahir ɗan karan duka a lokacin da sojin sa kan suka kai hari wani asibiti. Shiga tsakanin da sojin zahiri suka yi ne ya cece shi.
An yi min ɗan karen duka a duk jikina har sai da na suma. Dukkanin mutanen da ke tare da ni sun samu munanan raunuka. Ɗayansu likita ne, an karya masa haƙarƙari da hannu kuma an dake shi a ka. Sun riga sun haƙa bindigarsu suna shirin harbe mu a cikin asibitin. Sai hafsoshin sojan suka fitar da su, da sun kashe mu.
Haka kuma an zargi sojin sa kan da fyaɗe. Wani direban motar ambulance ne ya shaida harin da aka kai akan wata mace daga alama ta samu rauni.
Suna ta taɓa ta, suna ta gaddama game da wanda zai same ta. Dukkaninsu suna son ɗauke ta daga kafaɗar ɗan uwanmu. Daga ƙarshe dai sun ɗauke ta kuma sun yi abin da suka yi. Daga ƙarshe dai mun gano cewar budurwar ta mutu, amma duk da haka ba su batta ba. Na shaida ma ba zan iya bayyana ko da kashi ɗaya na abin da na gani ba. Kowane nau'in mace-mace ne da kuma munanan abubuwa barkatai.
Gwamnati ta musanta cewar an yi fyaɗen, to amma ta ƙi bari a gudanar da wani binciken ƙasa da ƙasa kuma ta bar juyin juya halin a cikin wani halin ƙaƙa na kayi.
Even women older than me, like, could be
Suna sa koda matan da suka tsofe kamar 'yan shekara 50 ko 60 kwanciya kan hanya, su kuma yi musu duka. Na ga haka, daga nan na daina kallon taga. A zahiri na ji nauyi saboda na tsira.
Wannan zanga-zanga ta Sudan ta koma ƙarƙashin ƙasa. To amma duk wanda ya yi magana da BBC ya ce har yanzu ya yi amannar samun sauyi cikin ruwan sanyi. Bayan abin da ya faru, wannan abin mamaki ne.